من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإمام السجاد عليه السلام yana cewa kamar yadda zo a cikin littafin Biharul Anwar na al'allamatul Majlisi rahmatullahi ta'ala alai, juz'i na 70 shafi na 64. Hadisi daga al'imamu Sajjad alaihi salam yake cewa yabna Adam innaka mayyitun wa mab'uth wa mawqufun bayna yaday Allah azza wa jal fa'id lahu jawaban. Subhanallah. Al'imamu Sajjad yake cewa ya kai ɗan Adam, kai macecce ne, sannan kai kuma menene abin tayarwa ne. Za a kashe ka sannan kuma za a tayar da kai, sannan kuma kai mai tsayawa ne a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Za a tsayar da kai a gaban Allah Maɗaukakin sarki, in ji al'imam As-Sajjad alaihi salam yake cewa to kai sauri ka tanadar ma Allah subhanahu wata'ala jawabin amsan da za a gabatar gare ka ran da za ka tsaya gaban Allah Maɗaukakin sarki domin a maka hisabin ayyukan da ka aikata a nan gidan duniya. Wata rana Annabi Isa amincin Allah ya tabbata a gare shi ya je kabarin Annabi Isa. Wata rana Annabi Isa amincin Allah ya tabbata a gare shi ya je kabarin Annabi Yahaya, afwan. Da ya je kabarin Annabi Yahaya sai ne mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan ya taso da Annabi Yahaya. Sai ya yi addu'a, sai Allah ta'ala ya amsa masa. Annabi Yahaya ya fito daga kabarinsa. Da ya fito sai Annabi Isa ya gansa kansa ya yi fari, gefen kansa ya yi fari, alhalin ya san cewa baki ne. Sai yake tambayansa, ya aka yi na kanka ya yi fari alhalin da na san cewa baki ne? Sai yake cewa ai a lokacin da na ji kiranka na yi tsammanin cewa kiyama ce ta tashi, to saboda firgici shine sai ya sanya kaina, saboda girman wannan kiran shine ya sanya kaina ya yi wannan furfuran ya yi fari. Sai Annabi Isa, Annabi Yahaya ya ce ma Annabi Isa, me kake buƙata zuwa gare ni? Sai yake ce masa, ina so ne na roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsawaita rayuwanka, ka ci gaba da ɗebe min kewa, ka ci gaba da kusancewa tare da ni da abin da ya kama da haka. Sai Annabi Yahaya ya ce ma Annabi Isa, har yanzu ban gama jin raɗaɗin mutuwa ba, ta yaya zan yi in koma wannan gida na duniya? Wato har yanzu ina jin alama na raɗaɗin fitar rai, alama na raɗaɗin mutuwa, ta yaya za a yi kuma in koma wannan gidan duniya? Sai Annabi Isa ya addu'a, sai Annabi Yahaya amincin Allah ya tabbata a gare shi ya koma cikin kabarinsa. ‘Yan uwana, idan annabawan Allah da salihan bayi za su kasance suna tsoron saduwa ga Allah, suna tsoron tsayawa a gaban Allah, duk da ba wai sun yi laifi ba ne, a itiƙadin mu annabawa ma'asumai ne, amma kuma suke wannan tsoron haɗuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, duk da ga matsayinsu a gurin Allah, amma kuma mu duba yadda suke yin tanadi ma kansu domin haɗuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yadda suke jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. To idan annabawa za su yi wannan, to ina ga mu bayinsa waɗanda kullum muke kwana da tashi cikin zunubai da kuma saɓa masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.